Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin wainar da ake toyawa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Tun dai bayan da yunkurin gwamnatin shugaban hamɓararren gwamnatin ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum, wanda wa'adin dai bai fi kwanaki 6 kacal wa'adinsa ya ƙare ko da ko yana kan karagar mulki ba. Irin yadda dai Tarayyar Turai suke ci gaba da yunkurin ganin cewa dole dole sai an sako hamɓararren shugaban ƙasar. Sai dai wasu na ganin cewa fa yunkurin da Tarayyar Turai suke a yanzu gurin ganin dole dole sai an sako shugaban ƙasa kamar fa yunkuri ne wanda zai kai ga hallaka Muhammad Bazoum ko kuma ya kai ga an kashe Muhammad Bazoum ɗin, kamar yadda wasu suke bayyanawa. Sannan kuma kazalika za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin sojin ƙasar Nijar ɗin ta bayyana akan cewa yunkurin sake hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum kamar shishigi ne wa ƙasar ta Nijar. Wanda dai a halin da ake ciki dai dubannin mutane suna ta nuna ganin cewa kwata-kwata kar a sake a yunkurin sake hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum. Irin yadda wasu kuma ke ganin cewa kamar sake Muhammadu Bazoum kamar shine abin da ya fi alkhairi ga ɗaukacin al'ummar Nijar. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, kamar da yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyo, ɗaya daga cikin jagororin shugabancin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sai dai ku ji irin kalaman da yake furtawa akan Muhammadu Bazoum da kuma masu yunkurin ganin sun sako hamɓararren shugaban ƙasar. Sannan kuma daga bisani muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga irin yadda 'yan ƙasa su ma suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Harkar Bazoum da harkar Nijar tsakanin Nijar da 'yan Nijar ne. Duk wani wanda ya shiga cikinta katsalandan ne ya yi, amma katsalandan kinsu mun gano saboda ni. Don da suka yi magana cewa suka yi Bazoum shi adda aƙida irin tasu. To wannan ko da yake biri ya yi kama da mutum, ba mu tabbatar da yana iya zam ya sami irin aƙida irin tasu ba. Don aƙida irin tasu, ban san in kun gane ta ba, jiya na zancenta. Aƙida irin tasu ita ce wadda muka gani na nan ga sun hana mutane su tahi, waɗanda suka hito daga wajen, me ake mishi, Ethiopia da sauran ƙasashe na wajen Ethiopia su tahi can Europe wajensu. To su ka waɗanga mutanen su suka sa aka samu musu wurin zama, har ma waɗanga masu wanga mugun gidan su ne sun ka sa aka samu musu wurin zama nan a Niger, aka ɗauka musu gidaje. Gidajen nan da aka ɗauka musu na shashanci ne, don saboda mutanen da sun ka zo aka tsaida sunan mutanen shashanci ne, waɗanda ba su da aiki sai shashanci. Shi ne aka sa su abin da an muharin a tsaida su nan, a kawo samari, yara, matasa na Nijar su shiga cikin irin shashanci wanda su suka yi sun can ƙasar Turawa, da waɗanda sun ka shiga cikin hali wanga nasu na aƙidar su da suka cewa ita ce ta Bazoum. To abin da muke so mu ce musu, ko da haka nan kin da sun yi katsalandan don sun shiga abin da bai shahe su ba, su bar mu da abin da ya shahe mu, su kula da abin da ya shahe su, ko ya yi abin da ya shahe shi. Amma mun tabbatar da ba su iya yarda su bar mu mu yi abin da ya shahe mu, su yi abin da ya shahe su, don suna tsammanin abin da ya shahe su a Nijar shine arzikin ƙasar Nijar. Arzikin ƙasar Nijar don shine an muharin arzikinsu. Yau da muka ce mun hana ƙasanmu ta zama musu wurin da za su zawa su kwasa su tai su yi arziki, to shi yasa suka kawo mana tashin hankali, shi yasa suka kawo mutane a hana muna yin abin da ya kamata mu yi don ƙasarmu ta ci gaba. To wannan duka aikin banza ne suka yi, tunda Kan zaki ya waye yanzu, don ba kan mage ba ne ya waye, kan zaki ne waye. Mun san inda za mu, mun san abin da muka yi, kuma abin da muka sani wannan da ya kamata mu shine za mu yi, ba wani wanda za a samu mu yi abin da ba shi mun kai niyya ba. Shine abin da muke niyya shine arzikin ƙasar Nijar ya unhwani 'yan ƙasar Nijar, arzikin ƙasar Nijar ya unhwani Nijar, ba don arzikin ƙasar Nijar ya je ya yi unhwanin su su yi arziki, mu mu zamna da tashin hankali da rashin lahiya da abin da arzikin 'yan an hiddo shi ko za a hiddo shi yake kawowa bisan lahiyar mutane.
Hukumomin ƙasar nan mai albarka suka zaɓi wannan rana ta zama ranar 'yancin kai ta ƙasa. Ta zo daidai lokacin da kuma ƙasar Nijar tana cikin yanayi na yaƙi da ta'addanci wanda Turawa suka ƙaƙaba mana, suka ƙirƙiro mana da aikin ta'addanci a cikin ƙasashenmu. A daidai wannan lokaci da ƙasar take cikin wani yanayi, sai gashi wai gamayyar ƙungiyar Turawa ta fitar da wata sanarwa, ta yi katsalandan cikin abin da bai shafe ta ba. Wannan ne ya sa 'yan ƙasa suka ce su zo bakin ofishinsu su nuna baƙin cikinsu da alhininsu a kan katsalandan da suka yi mana a cikin harkokin ƙasanmu da bai shafe su ba. Wannan shine wannan zaman dirshin da ya haɗa mutane.
Kamar da yadda kuka ji ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya dai bayyana akan irin abubuwa da ya faɗa akan hamɓararren tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. A halin da ake ciki dai, har yanzu dai ana ci gaba ne da tsare da hamɓararren tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum bisa wasu dalilai, kamar irin wasu bayanai da kwanakin baya shugaban ƙasar Nijar Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi akan cewa idan lokaci ya yi su da kansu za su sako Muhammadu Bazoum. Me yasa ƙasashe da dama suke takurawa akan cewa dole dole sai an sako Muhammadu Bazoum, alhalin cewa dai 'yan ƙasa su ne suke da iko su tada zanga-zanga ko kuma su tada boriya matuƙar idan suna buƙatar a sako hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum? Amma tun da 'yan ƙasa ba su yi bore akan cewa sai an sako Muhammadu Bazoum ba, me dalilin da zai sa ƙasashen ƙetare wato Turawa su dinga yunkurin cewa dole dole sai an sako Muhammadu Bazoum? Me yasa 'yan Afirka ba sa tada jijiyan wuya kan sai an sako Muhammadu Bazoum sai 'yan ƙasashen ƙetare wato Turawa? Wanda dai hakan yake ƙara nuna kan cewa tabbas fa lamarin akwai ƙulla-ƙulla, akwai ta ƙulla-ƙulla, kamar yadda mahukuntan Nijar ɗin suka bayyana akan cewa sake yunkurin ganin da Turawa suke akan cewa dole dole sai an sako Muhammadu Bazoum tamkar shishigi suke yi wa ƙasar ta Nijar, kamar yadda mahukunta suka bayyana. Sai dai kuma tuni dai dubannin 'yan ƙasa su ma dai suka goyi baya akan cewa kada a sake fa a yi kuskure, kada a sake a ce za a sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, kamar yadda 'yan ƙasa ba ma iya kira suka yi ba, hatta zanga-zanga sai da suka gudanar akan cewa dole dole kada a sake a yi yunkurin sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, kamar yadda dubbannin ɗaukacin al'umma a cikin ƙasar ta Nijar suka nuna ɓacin ransu akan irin yadda Tarayyar Turai ke yi musu shishigi da kuma irin yadda Tarayyar Turai suka kaɗa ƙuri'a akan cewa dole dole sai an saki hamɓararren shugaban ƙasa. 'Yan ƙasar Nijar sun nuna kan cewa kwata-kwata ba su ji daɗi ba. Me yasa su 'yan ƙasan ba su buƙaci a sako Muhammadu Bazoum ba? Ai sun fi kowa sanin amfaninsa tunda ya riƙe shugabancin ƙasar a lokacin mulkin dimokuraɗiyya. Don haka tabbas da suna jin daɗin mulkinsa, da da kansu za su yi bore su nuna ba sa goyon bayan mulkin soji a cikin ƙasar. A sauraro dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan yunkurin da wasu Turawa suke akan cewa dole dole sai an sako hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Shin masu sauraro, ko akwai abubuwan da kuke tunani akan dalilan da ya sa Tarayyar Turai ke buƙatar ganin dole sai an sako Muhammadu Bazoum, wanda a baya ECOWAS ita ma ta yi ta yi ta yi ta yi ta iya nata bakin ƙoƙarin domin ganin an sako Muhammadu Bazoum, amma kuma abin ya ci tara, wanda kuma a halin da ake ciki yanzu ƙasar Faransa ita ma ta iya nata bakin ƙoƙarin domin ta ga an sako Muhammadu Bazoum gami da lauyoyinsa da kuma wasu magoya bayansa da suke cikin ƙasa ta Nijar, amma abin ya ci tara, inda yanzu a halin da ake ciki dai Tarayyar Turai ce da kanta take yunkurin ganin cewa dole sai ta samu nasarar da za ta kuɓutar da Muhammadu Bazoum. To sai dai kuma babban wani abin da ake so su karan kansu Tarayyar Turai din su gane da kuma irin abubuwan da ke yi wa Al'umma yawo a cikin zukata akan cewa fa hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ba su rage masa nan da kwanaki 6 ba, domin 2 ga watan 4 da za mu shiga na wannan shekara ta 2026 shine dai wa'adin mulkin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum zai ƙare, ko da kuwa yana riƙe da ikon shugabancin ƙasar ta Nijar. Wa'adinsa yau ba su wuce saura kwanaki 6 kacal su ƙare a matsayinsa na shugaban ƙasa ba. To tunda wa'adinsa ma ya riga da ya zo ƙarshe, ko da kuwa an sake shi, amfanin me zai musu? Inda wasu na ganin cewa fa kamar tabbas akwai wani tuggu da suke son su haɗa kai da Muhammadu Bazoum su kulla domin a aiwatar a cikin Nijar. Kamar yadda Abdurrahman Tchiani, idan aka yi waiwaye a irin kalamansa da ya faɗa a baya, cewa yi sake Muhammadu Bazoum kamar sun burmawa al'ummar Nijar ne wuƙa a ciki. Abdurrahman Tchiani ya ce akwai abubuwa da dama da ba za su iya fitowa su bayyana wa 'yan ƙasa ba, amma tabbas sakin Muhammadu Bazoum kamar an burmawa Nijar ne wuƙa a ciki, saboda irin yadda Muhammadu Bazoum har yanzu dai yana nan akan bakansa da wasu irin ra'ayoyi waɗanda suka sha bamban da tafiyar gudanar da mulkin ƙasar ta Nijar. Sai dai wasu suna bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa gwara fa a saki Muhammadu Bazoum, duba da irin yadda ya kwashe sama da shekaru 2 da 'yan watanni kenan ana tsare da shi. Wasu kuma suna ganin cewa tunda ba a gidan kaso yake ba, ai ya gode wa Allah, tunda a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasa yake ake tsare da shi. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, bayanan da ake samu game da uwar gidan tasa, wato Hadiza Bazoum, wasu suna ganin cewa sake Muhammadu Bazoum da uwar gidansa kamar ba alkhairi ba ne. Wasu kuma suna ganin cewa ai ita dama Hadiza Muhammadu Bazoum, ita dama tun asali ba fa ana tsare da ita ba ne a hukumance. Ita ce dai ta ce dole dole za ta ci gaba da zama da mijinta, domin ba za ta taɓa ƙyale shi a cikin wannan mawuyacin hali da yake ciki ba. Inda su kuma gwamnatin Nijar ɗin suka buƙaci da Hadiza Bazoum, tunda ba a tsare da ita, kuma kazalika babu wata doka da ta tanadar domin a tsare da ita, suka bayyana kan cewa ya zama mata dole ta ƙyale Muhammadu Bazoum a halin da yake ciki. Ita kuma ta nuna kan kyameme ba za ta iya barin mijinta a halin da yake ciki ba.